Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan gida mai tarin albarka wadda ya saba kawo muku abubuwa masu amfanin gaske. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da wannan tasha a koda yaushe domin irin abubuwan da za a dinga bayyana muku masu amfani matuƙa a cikin rayuwar ɗan adam. Waɗannan abubuwa kuma muna kawo su ne don sauƙaƙawa al'umma wasu abubuwa da suka shafi rayuwa ta yanzu. So wannan fa'ida ne akan yadda idan wani ya guje maka da kake mu'amala da shi, ko kuma kake so ka mallaki wani. A taƙaice dai kiranye ne kuma da mallaka a haɗe. Ko da kana mu'amala da wani ko wata ne mijinta ya juya mata baya, ana so a juyo da hankalin shi gare ta, to za a iya masa wannan aikin. Na farko ana samun barkono a daka shi, bayan ka daka shi za ka samu turare mai ƙamshi, sai ka wato ko ainihin zuba a cikin wannan turare. Na'am, za ka sami baƙaƙisa ne turare, sai ka haɗa, sai ka samu ka hura wuta, sai ka rubuta wannan a jikin allon ƙarfe. Idan ka rubuta shi a jikin allon ƙarfe, sai ka sa sunan wadda kake so ka kira ko ka mallaka, sai ka zuba wannan hayaƙi ya dinga tashi a cikin wannan guri da za ka yi wannan aiki. Sannan sai ka kara wannan allo a cikin wato ko ainihin wutar. Wajen rubutun ne zai kalli sama, na'am. Sannan bayan ka yi haka, sai ka zauna ka yi istighfari, ka yi salatin Annabi, ka yi la ilaha illallahu. Sannan sai ka zo ka karanta ya jami'u, ya jami'u, ya jami'u ƙafa 172, ƙafa 172. Idan ka yi haka, insha Allahu, wadda kake nufin yi masa hakan, to za ka kirawo shi, zai dawo ku ci gaba da mu'amala. In ma miji ne, zai dawo a ci gaba da mu'amala da shi, ko ma wane ne kuma za a mallake shi, zai ci gaba da ba da kulawa yadda ake buƙata. Sai dai ana maimaita aikin tsawon sati guda idan ana so ya yi tasiri sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.